Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis a yau 25 ga watan Dhulqaida, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da a 23 kenan ga watan biyar shekara ta 2020 na 22, na'am, ga watan biyar shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta Sharaɗa Ja'in Festiri.
22.
Muna cikin tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida, wanda a yau za mu tashi aya ta 59 da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب هل تنكمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Jazakumullahu khairan.
آمين شكرا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ƙul ya ahlal kitab, ƙul ka gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitab, ya ku Yahudu da Nasara ma'abota littafi, hal tanqimuna minna, shin kuna da abin da kuke ƙi a tare da mu ne, illa an amanna billah, face kawai dan mun ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar gabaninmu mun yi imani da shi, wa anna aktharakum fasiqun, kuma da yawa daga cikin ku fasikai ne. Ma'ana, shin kuna da abin da kuke ƙi tare da mu ne face waɗannan? Amsa shine ba ku da wani abin da zai sa ku ƙi mu in ba waɗannan abubuwan ba, kasantuwar cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana na littattafa, kuma mun yi imani da abin da aka saukar gabaninmu, kuma lalle wa anna aktharakum fasiqun, da yawan ku fasikai ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ƙul ka gaya musu, hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah, ka ce shin bana ba ku labarin sakamakon abin da ya fi wannan sharri a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba? Amsa shine muna so. Man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, kuma ya sanya wasu suka zamo birrai, wasu suka zamo ainihin wato aladu, wa abada tagut, da wanda ya bauta wa ɗagutu. To waɗannan ula'ika sharrun makanan, waɗannan su ne mafi sharrin ma'ainihin wato matsayi, su ne mafi sharrin masu matsayi, wa adallu an sawa'i sabil, kuma su ne waɗanda suka fi ɓacewa dangane da hanya madaidaiciya. Amsa a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah, shin bana ba ku labarin ainihin wako sakamakon wanda ya fi muni, wanda ya fi sharri a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba?
To wanda ya fi sharri da muni a gurin Allah Maɗaukakin sarki shine wanda aka tara masa waɗannan siffar. Waɗanda aka tara masa wannan siffar ko za ka same su ne cikin Yahudawa. Man la'anahu Allah, za ka same su Allah ya tsine musu, wa ghadiba alaihi, za ka same su Allah ya fushi da su, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, su ne Allah ya mai da wasunsu suka zama birrai, wasunsu suka zama aladu, wa abada tagut, su ne za ka same su sun bautawa ɗagutu. To waɗannan sai Allah ya ce ulaika sharrun makanan, su ne mafi sharrin matsaya, su ne mafi sharrin masu matsayi a gurin Allah, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne mafiya ɓata daga da karkacewa daga hanya ainihin wato wacce take miƙaƙƙiya, hanya madaidaiciya. Idan muka koma wannan aya ta 59 da malam ya karanto, aya ce da ta biyo bayan ayoyin 'yan uwanta da Allah Maɗaukakin sarki yake ta mana bayani akan alwala wal bara. Wallahi Yahudawan da muke gani, in za ka kwana dubu kana cewa kana son su, a baka ne kawai, ba za su taɓa yadda wai kai musulmi su ji cewa kai ɗin wai nasu ba ne. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda su ce wai sun so ka ba har sai fa ka bi tafarkin su. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Allah madaukakin sarki ya dinga gargaɗin mu akan kada mu dinga riƙar waɗannan a matsayin majibinta lamura, kada mu dinga jibinta su, mu dinga jin muna ƙaunar su da soyayyar su. Wattaqullaha in kuntum mu'minin. To kaga waɗannan ayoyin, sannan aka bibi waccan ayar da wa idza nadatum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. To sai wannan aya ita ma ta biyo sawun su, qul gaya musu ya ahlal kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billah wama unzila ilaina wama unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Abdullahi dan Abbasin yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama nafarun min al-yahud, wasu gungu na Yahudawa sun zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu Abu Yasir bin Akhtab da Rafi ibn Abi Rafi da wasunsu, suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam amman yu'minu bihi min ar-rusul, wai shin wane ne yayi imani da shi daga cikin annabawa? An gane da kyau? Wai suna tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam shin waye imani da shi, wai wa annabi ya imani cikin annabawan da suka gabata? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'minu billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'il. Ina imani da Allah, ina imani da abin da aka saukar gare mu na Alkur'ani, da abin da aka saukar ga abin da yake ga Annabi Ibrahim da kuma annabi Isma'il, har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa nahnu lahu muslimun ɗin nan cikin Baƙara, ma'ana qul amanna billahi ko kuma qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma, wannan dai aya din ina fata mun fahimta. To dan haka a nan gurin falamma zakara Isa alaihi salam jahadu nubuwatahu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu cikin jerin gwanan wanda ya imani da su, sai ambaci annabi Isa. Sun tambaye shi cikin annabawa wa kai imani da su, ya jero musu waccan ayar qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyun, ko kuma wan nabiyuna a wata aya min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum, izuwa ƙarshe. To lokacin da ya zo kan annabi Isa cewa yayi imani da shi da abin da aka saukar masa, sai suka yi ainihin wato taurin kai, suka yi girman kai, suka yi jayayya da annabta ta Annabi Musa. Wa qalu, suka ce wallahi ma na'lamu ahla dinin aqal haddin fi dunya wal akhirah minkum. Ka duba wannan magana. Sai Yahuda suka ce wallahi ba mu san wasu waɗanda suke masu ƙarancin rabo, waɗanda ba su da alherin duniya da lahira a cikin gidan duniya, ba mu san wasu ba kamar ku. Wala dinan sharran min dinikum, kuma ba mu san wani addini mafi sharrin addini ba in ba addinin ku ba. Ina fata mun fahimta. Dan haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, qul ya ahlal kitab, to gaya musu ya ku Yahudu da Nasara, hal tanqimuna, shin Ainihin wato kuna da abin da kuke ƙi tare da mu ne dama face dan mun ce mun yi imani da Allah da kaza da kaza? Yau ai ba ku da wani abin da dama kuke ƙi tare da mu sai dan mun ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar gare mu da kuma abin da aka saukar ga waɗanda suka gabace. Ina fata mun fahimta. To wannan shine wasu daga cikin malamai suke kawo sababin saukar wannan ayar. Ita kuma aya ta 60 daidai da malam ya karanto, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah, zuwa ƙarshe. Ita ma Allah madaukakin sarki ne yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ka gaya musu su dai wannan Yahudawa, wato in kana neman wanda Allah ya fushi da su, wanda Allah ya tsine musu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kwashe albarka akan da yawa da yawa daga cikinsu, ya mai da wasu suka zama birrai, wasu suka zama aladu, da yawansu sun bauta wa ɗagutu, mafi sharrin mutane da aka yi su a ban ƙasa, sharrun makanan a wajen Allah, to shine ka samu Yahudawa. Ina fatan fahimta. Kuma waɗanda suka zama masu yawan ɓacewa da ainihin wato karkata daga hanya su ne Yahudawa. Ina fatan fahimta. Ina ga da ka ɗan yi wayannan a waje kana ɗan jan hankali na. Waɗannan su ne mafi sharrin Yahuda, mafi sharrin halittu idan da za ka same su. Ina fatan fahimta. Yahudawa, shi yasa Bahaushe yake cewa Yahudu tuba babu. To sai Allah ya ce menene ga malam?
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bana bayani da cewa wa idza ja'ukum qalu amanna, idan suka zo gurin ku, ku al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa kenan, idan suka zo gurin ku qalu amanna, sai su ce mun yi imani, wa qad dakhalu bil kufri, alhali tabbas sun shiga da kafirci ne, wa hum qad kharaju bihi, kuma alhali sun fito da shi, da shi me, da shi kafircin, sun fita a matsayin, sun shiga a matsayin kafirai, sun fito a matsayin kafirai. Da ɗai dama ɗin ba imani suka yi ba, munafinci ne kawai yasa. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah shine mafi sanin abin da suka kasance suna ɓoyewa. Wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikinsu, yusari'una fil ithmi wal udwan, suna gaggawa cikin aikin sabo, wal udwan, da ƙetare iyakar da Allah ya shimfiɗa, wa aklihimu suhut bi dammil ha, ko wa aklihimu suht bi iskanil ha, ma'ana suna gaggawa wajen cin haram. Mun faɗi menene lafazin as-suhut yake nufi da ƙira'o'insa da wanda suka faɗe shi da kuma ma'anoninsa a baya. A dunkule mun dunkula ma'anarsa a matsayin cin haram. To za ka same su suna gaggawa wajen aikata sabo, wajen ƙetare iyaka, da kuma wa aklihimu suhut, dangane da cin ainihin wato haram. Labi sama kanu ya'malun, wato abin da tirda abin da suka kasance suna aikatawa. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, me ya hana malaman su na Allah, wal ahbaru, da malaman su masana, me ya hana su kwaɓe su an qaulihimul ithm, dangane da faɗin abin da ko magana ta saɓo, wa aklihimu suhut, da kuma cin haram. Me ya hana malamansu na Allah da malamansu masana su kwaɓe su dangane da wannan muguwar ɗabi'ar magana ta saɓo da kuma cin haram? Labi sama kanu yasna'un, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan fa 'yan uwa, wallahi Ba Yahude ba zai taɓa son suratul Ma'ida ba. In kana son mai fallasar Yahudawa, mai tonan selele, mai bayani daki-daki su wane ne Yahudawa, ya ishe ka kaɗai ka san aqaidul Yahud fil Ma'ida. Aqaid ma'ana ƙudirce-ƙudirce, aƙidin Yahudawa. Idan ka ɗauko musu Ma'ida ba za su iya motsi ba, ta fallasa su, ta tona musu asiri. Ka san shi Ƙur'ani kowanne akwai inda ya fi ɓangarantuwa. Misali, idan kana buƙatar sanin munafikai, za ka samu wani ɓangare cikin Baƙara, za ka samu wani ɓangare a ɗaiɗaikun surorin Alƙur'ani. Amma idan kana son fallasar munafikai, je ka cikin Tauba: wa minhum man ahada Allah, wa minhum man yalmizuk, wa minhum man ata, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wa minhum man haka za ka yi taje minhum minhum ɗin nan, wa minal munafiqina fa ake nufi.
فضل ولا نكون.
Ina fata mun fahimta. To haka ta fallasa su, sannan uwa uba ga surar munafikai ɗin nan. To haka idan kana neman mai fallasar Yahudawa, to lalle ka zo cikin suratul Ma'ida da kuma ɗaiɗaikun wasu surori kamar suratul Baqara da wasu daga cikin Alkur'ani. Amma shakka babu, in kana neman ka san su wane ne Yahudawa da ta'addancinsu da jafa'insu da ta'annutunsu wa Allah Maɗaukakin sarki, ga annabawa, ga sauran mutane, to lalle idan ka zo suratul Ma'ida ayoyin cike suke da wannan bayani. To ba mu san wani irin Ƙur'ani suke ce a musanya a yau, wai a zo a yi amalgamation na addini, a zo a haɗu a ɗinke a daina zagin juna. In wannan shine zagin, wallahi har duniya ta daɗe mun dinga yi kenan. Saboda mu dai ba za mu daina karanta Alƙur'ani ba, kuma babu wata aya da take mansuha a nan wai an shafe ta. Sai dai munafurci za ka yi idan ka shiga Al'ummul Muttahida, United Nation, ka ce ba za ka karanta Alƙur'ani ba, ba za ka karanta cewa tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhba labi'sa ma kanu ya'malun laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al ithm wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu yasna'un. Da ayoyin da za su zo a ƙasa da ɗaiɗaiku, Ƙur'ani cike yake fal da tona musu asiri. Ina fata mun fahimta. To wannan aya da muka ji ta, lafazin arrabbaniyun mun sha bayaninsa. Arrabbaniyun jam'i ne na arrabbani, malami na Allah, shine arrabbani daga cikin ma'anonin da aka bashi. Al-ahbar jam'i ne na ko dai hibr ko habr, mufrad ɗinsa kenan. Ana cewa habrun, ana cewa hibrun. Duk da wasu malaman lugha ɗin suna ganin hibrun bi kasril ha ɗin yafi kaiwa makura. Ina fata mun fahimta. To al-ahbar malamai masana, arrabbaniyun malamai na Allah. An gane da kyau? To Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su a nan, me ya hana malaman su na Allah da malaman su masana su kwaɓe su akan abin da suke magana ta ainihin wato ta saƙo da kuma cin haram da suke. Wato wannan yake alamta maka a kowace al'umma, tun daga kan al'ummar Yahudawa, malamai na Allah, malamai masana suna da daurin da suke gabatar, ma'ana suna da matsayi da suke takawa wajen canjin al'umma. Idan ana samun a faɗi daidai a daina ba daidai ba, to Allah Maɗaukakin sarki kan kau da kai bisa wasu al'amura. Amma ɓarna ta bayyana, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Matukar za a ga ɓarna ta bayyana, ba za a tsawatar a daina ba, to lalle Allah Maɗaukakin sarki zai halakar da wannan al'umma ne, da wanda ya da wanda bai yi ba. In an je gaban Allah a tantance waye daidai wane ne bai daidai ba. Ina fatan fahimta. Kaga a nan Allah bai ce laula yanhahumul ar-ru'asa'u ba ko as-siyasiyun, duk da dai malaman su suke jagorantar su, duk da dai annabawan su ne jagororinsu. An gane da kyau? Amma a nan sai aka ambaci arrabbaniyuna wal ahbar saboda girman su da matsayin malanta da malamai. Ina fatan fahimta. Wannan ta nuna kenan walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab ko bima kuntum ta'lamuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. A har kullum ana so malami ya zamo na Allah, malami ya zamo mai tsage gaskiya, mai gaya wa al'ummarsa ina ne daidai ina ne ba daidai ba. Ina fatan fahimta.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce labisa ma kanu yasna'un, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai wani babban ta'annutin nasu na gaba, Allah ya ce menene?
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maglula, har wa yau Yahudawa suka ce yadullahi maglula, wai hannun Allah a kukunce suke. Ya salam. Gullat aidihim, Allah ya ce a'a, a gullat aidihim, an kukunce hannuwansu ne, wa lu'inu bima qalu, kuma an tsine musu bisa abin da suka faɗi na cewa wai hannun Allah a kukunce yake. Bal yadahu mabsuutatan, bari dai hannun Allah a shimfiɗa suke, a sake suke, hannun Allah akwai yalwa, akwai bayarwa. Kukuncewar da suke nufi suna nufin wai Allah marowaci ne, wal iyadu billah. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Waɗannan su ne Yahudawa. Nan an fayyace maka me suke nufi da kukunce wannan. Ban san an san kukuncewa ko? Ko an san bata ba?
Ɗaurewa ma.
An san to wai na Hausan da ya kamata ta ɗauki maglula ɗin ne. Ka ce a kukunce, a ɗaure a haka suke, an gane da kyau? Wannan kinaya ce ta cewa wai Allah baya, wal iyadu billah, baya ciyarwa, baya kyauta, baya kaza, baya kaza. To sai Allah ya musu raddi ya ce gullat aidihim, su ne hannunsu a kukunce, a ɗaure. Wallu'inu bima qalu, kuma an tsine musu bisa wannan furici ko bisa wannan abin da suka faɗi. Bal yadahu mabsuqatan, bari dai abin da suka faɗi ba haka yake ba. Hannun Allah Maɗaukakin sarki, hannayen Allah mabsuqata ne, ma'ana a sake suke, a yalwa suke, suna bayarwa. Yunfiqu kaifa yasha, Allah yana ciyar da dukkanin wanda ya so, wanda ya ga dama. Allah ya ciyar da babba, ya ciyar da ƙarami, ya ciyar da mutum, ya ciyar da aljan, ya ciyar da dabba, ya ciyar da ƙwari, ya shayar da mu ruwa. Yau da za a ce ka ƙirga adadin ƙwaya-ƙwayan ruwan saman da ya ɗiga a farkon damunar da ta wuce zuwa ƙarshenta, tun farkon haihuwarka zuwa ƙarshen rayuwarka, wataƙila ba ma wataƙila ba, wallahi ba za ka iya ba. Babu wata na'urar da za ta iya ƙididdige maka wannan adadin ruwa da ya sauka a wurare da dama. Amma duk da wannan a cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ruwa, kaga wannan wato bala'in ya kai bala'i, da jafa'in da ta'annutun ya kai inda ya kai ƙwarai da gaske. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya musu raddi akan bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik. Kuma lalle abin da aka saukar maka daga Ubangijinka zai ƙara wa da yawa daga cikinsu tughyanan, wato zai ƙara musu, wato ko dai ka ce
Ƙetare iyaka.
ƙetare iyaka ko kuma shishigi, yawa kalmar da nake so tafi hayawa a nan, ɗuguyanan shishigi wa kufran da kuma ainihin wato kafirci.
Da kafirci.
An gane da kyau?
Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika, kuma tabbas abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na Alƙur'ani na wahayi zai ƙarawa da yawa daga cikinsu ɗuguyanan shishigi wa kufran da kuma kafirci. Wa alƙaina bainahumul adawata wal bagda, Allah ya ce mun jefa musu, mun sanya musu gaba wal bagda da ƙiyayya a tsakaninsu ila yawmil qiyama, izuwa tashin alƙiyama. Kullama auqadu naran lil harbi, a duk lokacin da suka iza wutar yaƙi, suka kunna wutar yaƙi, a tsufa Allah, sai Allah ya disashar da ita, sai Allah ya tafi da ita, Allah ya kashe ta. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna tafiya a ban ƙasa suna yaɗa fasadi. Yahudawa kenan malam. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah Maɗaukakin sarki baya son maɓarnata masu yaɗa fasadi a ban ƙasa. Waɗannan su ne Yahudawa. Aya ta 64 Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maglula. Mun faɗi me ake nufi da wannan kukuncewar da suke nufi, sun siffanta shi da rowa, kamar yadda aya Ali Imran ta faɗa, laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya ji faɗin waɗannan da suka ce wai Allah mabuƙaci ne, wal iyadu billah, wai Allah faƙiri ne, wai su ɗin su ne mawadata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta, mu killace, mu taskace abin da suka faɗi. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu killace mu rubuce abin da suka yi na kisan annabawa. Lokacin da za mu fito musu za su sha mamaki, a lokacin sai su ga su ɗin shafaffu ne na Allahn da gaske ko kuma ƙarya suka yi. Don kun san duk abin nan da suke yi a da da yanzu, duk abin da Bayahuda yake yana jinsa shi na daban ne, wai su ɗin sha'abullahi muhtar ne, wato wasu mutane ne zaɓaɓɓu na daban da Allah yake so, su ɗin ‘ya'yan Allah ne. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Yau idan har ku ɗin da gaske ‘ya'ya ne na Allah, lima yu'adhibukum bi dhunubikum, yaya Allah zai azabtar da ku da zunubin da kuka aikata? Mun sha faɗi, alhabibu la yu'adhibu habibahu, masoyi baya azabtar da masoyiyarsa. Duk sabon ango wanda ya gogu kafin ya aure, yau aka ɗaura aure kuma ya ce zai wahalar da ita, ba zai bata abinci a daren nan ba. Mala Albani zai yi? Alhabibu la yu'adhibu habibahu, duk wanda yake son wani da gaske wallahi ba zai wahalar da shi ba. Duk masoyi da masoyiya ba za ka ga ana wahalar da juna ba, ba za ka ga ana sa juna fitina ba, ba za ka ga ana jarabtar juna domin a sa su cikin ni'yasu da ƙangi ba. Shi yasa ake son aure a gina shi da almahabba wal mawadda was sakina. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Saboda ka san alhabibu la yu'adhibu habibahu, saboda idan farkon soyayya ce, idan farkon ƙauna ce ta jaka, daɗin bakanta ne ya jaka kaje gare ta, daɗin bakansa ne ya jaki gare shi, to wannan daɗin bakan, wannan soyayyar ƙarya, wannan ai kaza ai kaza, ita take komawa mawaddatan wa rahma idan an shiga gidan aure. Ina fata mun fahimta. Ba za ka so ka ga kukanta ba, ba za ki so ki ga kukansa ba, ba za ku so ku ga kuna cutar da juna ba. Ko dai ku zauna cikin lumana, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrih bi ihsan. Ɗayan abu biyu ne, ko dai a zauna bisa zaman lafiya ko kuma a rabu, babu kan katanga a auratayya ta musulunci. Ina fata mun fahimta. Alhabibu la yu'adhibu habiba, wannan yar mudakala ce na ɓangaren alhabibu la yu'adhibu habiba. To su ma inda gaske su ɗin 'ya'yan Allah ne, ai Allah Maɗaukakin sarki ba zai azabtar da su ba, amma tun da zai azabtar da su da ya faɗi bisa abin da suka aikata, wannan ya nuna ƙarya suke, wannan ya nuna su ɗin ba 'ya'yan Allah ba, kuma su ma sun tabbatar da za su shiga wutan duk da wai ariyawarsu a tunaninsu na wucin gadi ne. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, a wata ayar ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, in sun shiga za su fita, amma ba su san ashe wa ya gaya musu barna gabas take ba. Ina fatan fahimta. To wannan su ne Yahudawa. Imamu Qatada Ya ainihin wato rawaito daga Abdullahi ɗan Abbasin da Ikrima da Imamu Dhahak sun faɗi akan inna Allah ta'ala kana qad basata 'ala al-yahud hatta kanu min aktharin nasi malan. Wato Allah madaukakin sarki ya yalwata wa Yahudawa malam a baya, har a yau ma Allah yakan jarabce su da ba su buɗi ɗin, suka zama mafiya wadatar mutane, mafiya dukiya a cikin mutane a da da yau. Zaka ga a yau Allah ya jarabce su da dukiya, Allah ya jarabce su suna da kuɗin, amma sai ka tambaya ina suke kai wannan kuɗin? Suna kashe shi ne bisa hanyar zalunci da kisa wa yara ƙananu da kisa ga mata ba su ji ba ba su gani ba, innocent mutane, kamar yadda yake faruwa har yanzu a Gaza. Abu ya ƙici ya ƙi cinyewa tsawon ƙarni guda kenan, duk kuɗin nasu a nan yake tafiya a ba su su je su kashe musulmai. Amma su wane ne suke ba su? Ku musulman ne kuke haɗa musu ku ba su a je a kashe ‘yan uwanku musulmai. Sai na yi dogon fashin baki akan wannan. Ga abin da ya faru Donald Trump, in ba ka sanin me ke faruwa, Amerika ita ce gabade-gabade wajen taimakawa Isra'ila da ɓangaren abin da ya shafi dukiya, da ɓangaren abin da ya shafi makamai na kayan yaƙi, da duk abin da ya kamata a ce su taimaka musu suna taimaka musu. Abin takaici, sai yau ga ƙasashen musulmi manya-manya gabade-gabadansu Saudiya nan ya fara zuwa yi wannan wai da sunan za a investing ɗin kasuwanci da kaza da kaza. Malam, kuɗin da aka haɗa kawai ka ce malala gashin rashin lissafi aka tattara aka ba wannan mutumin, ya zo yana rena musu hankali, yana musu wato ni dai banga wato in dai baka tsayi ga Allah Maɗaukakin sarki ba, to wallahi sai Allah ya jarabce ka. Wanda a kullum kake son yardarwa ɗin sai ya mai da kai wani wawa, sai ya mai da kai kai baka san me kake ba. Ya rena su malam, ya mai da su wasu saniyar tatsa, kawai ya tatse su iya abin da yake so da sunan cewa kasuwanci. Wannan kuɗin da za a zo a gina alaƙa tsakanin musulmi, wallahi sai mun nuna wa arnan duniya cewa muna da Allah da zai taimake mu. Amma Allah wato shedan ya sanya musu kaskanci, shedan ya sanya musu, ya ƙawata musu abu biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake guje mana, wato san duniya wa karahiyatul maut, san duniya da ƙin mutuwa. Duk al'ummar da ta so wa'annan, wato ta jarabci kanta da waɗannan abu guda biyu, to rabbi sallim sallim, san duniya da kuma rashin san mutuwa. To abin da aka jarabci da yawa daga cikin waɗannan shugabannin larabawan kenan. Malam, an tara masa kuɗi iya kuɗi, ba nan kaɗai ba. Wannan abu ya faru a Saudiya, ya faru a Qatar, ya faru a Imarat da kuma sassanin wato wasu ƙasashen. Kuɗaɗe ne masu sunan kuɗaɗe an tattara ya koma da sunan za a yi harkar kasuwanci. Wannan kasuwancin fa da duk abin da ake samu akwai percentage da dole yana tafiya ga wannan Isra'ila, da su kuma ake ba su duk abin da za a ba su, a je a sanya bom a cikin masallatai, a sanya bom a cikin asibitoci, a cikin a kashe ƙananan yara, a kashe wato ba za ka iya bayanin me yake faruwa a wannan gurin ba. Takaici iya takaici malam. Wai sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga. Yau ba daban namu ɗin ba, lalle da kaga abin mamaki ake. Kuma sai Allah ya zaɓi waɗanda yake so su kafa wannan guri ɗin, ya zaɓe su a wannan zirin Gaza suka kafu. Duk yadda duniya ta juya musu baya, ga sunan sun yi sumudi. Allah muke roƙo ya ƙara tabbatar da su akan wannan abin da suke na yaƙi. Allah shine gatansu, shine gatanmu. Allah ya zama gatansu da gatanmu a ko da yaushe. Amma idan wai ta wani mutum ne da naka ake cin ka yaƙi. Allah ya ganar da mu. Wa qalat al yahudu yadullahi maglula. Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Kaga a nan gurin akwai wata magana, sai aka ce gullat aydihim. Allah ya ce su ne a ainihin wato aka hannunsu yake a kuntace, ko aka kuntatar da hannunsu, aka kukunci hannunsu, afwan, aka ɗaɗɗaure su. Su ne marowata, su ne duk yadda kaga suna da kuɗi amma wallahi talakawa ne.
Allah ya ce duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim maskana. An doka musu maskana malam, tsananin talauci. Duk da za ga suna da kuɗi, amma kuma kullum haƙilan nema suke yi. Don haka ka sani, duk wai kana jin kana da kuɗi, in dai kuɗin nan bai hana ka fita nema ba, kai talaka ne. In dai kuɗin nan bai hana ka ba da shi ga ka yi kyauta baka san abin da ka bayar ba, ka miskini ne wallahi, talaka ne kai. Duk kuɗin mai kuɗi yau ya ce zo ɗebi abin da kake so cikin dukiyata ko menene, yewa iya mutanen Kano haka su zo su ɗebi duk abin da za su ɗeba. Kaga wani yadda yake yaƙi dariya, zai ɗibi da yawa kenan. To malam, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, mu wallahi faƙirai ne gurin Allah, amma kun san shi Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba, amma babu wani mahaluki wanda ya isa ya ce zai irin wannan azurtawa ta Allah wai ya azurtar ba tare da lissafi ba. Me yasa zaka riƙe wani? Me yasa zaka dinga jin cewa cinka da shanka da arzikinka da ɗaukakanka da ci gaban rayuwanka wai tana wuyan wani, tana saman wani? Ajiye shi, kama ubangijinsa, kama Allah Maɗaukakin sarki. Yadda ya kai shi kai ma sai ya kai ka ya fi ka. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Muna sakaci da waye Allah ne, ba mu san har yanzu wane ne Allah a matsayinsa ar-razzaqu ba, ba mu san Allah a matsayin almannanu ba, a matsayin alwahabu. Allah yana yin baiwa, baiwar da idan ya tashi maka ita zaka sha mamaki. Na haka yan uwa, fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Idan ka koma gurin Allah, Allah zai baka ba tare da gori ba. Amma wancan in yayi maka sai ya goranta maka, wancan in yayi maka watakila ana jiran bacin rana a goranta maka, a ce ba mu ne muka yi maka ba, ba mu ne kaza ba. Yabi magabatansa ɓatattu irin su Fir'auna, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa labithta wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min gori irin na su Fir'auna. Yau so da dama ɗabi'un wasu, ba duka ba, cikin mutanenmu kenan. An maka watakila saɓani ya shiga tsakani, ba ni ne masa kaza ba, ni ne masa kaza, ni masa kaza. To ba a son haka. Wanda ba zai maka gori ba, wanda ba zai tambaye ka dan me ba, wannan shine Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Anan kaga sai Allah ya tabbatar da hannu ɗin, bal yadahu, bari abin da suka faɗi na cewa hannayen Allah ko hannun Allah a kukunce yake, sai Allah ya kora kukuncewar, sai ya tabbatar da hannun. Ina fata mun fahimta.
Ko a ci abu biyu, abu biyu ma.
Kada ba Yahude
Sun ce ɗaya, shi ya ce a biyu ne.
To shikenan, sun ce ɗaya, shi Allah ya nuna musu ma biyu ne. Kun gane da kyau? Su cewa suka yi wa qalatul yahudu yadullahi maglula, hannun Allah a kukunce yake. Sai Allah ya ce bal yadahu mabsuta, bari hannayen Allah biyu mabsutatan, a shimfiɗe suke, a yalwace suke, wajen ni'ima, wajen kyauta, wajen kaza, wajen kaza. Kada ba Yahude ya fika ƙoƙarin ithbatin siffar Allah ta hannu. An gane da kyau? Abinda Allah ya ce yana da shi, tabbatar masa yana da shi. Yaya yake? Allah shine mafi sanin me yake nufi. An gane da kyau? An tambayi Imamu Malik dangane da wato Ar-Rahmanu alal arshi stawa, yace alistiwa ma'lum, cewa Allah ya daidaita abu ne sananne. An gane? Wal kaifu majhul, yaya yake a zaune, a kishingide, a kwance, a yaya kaza, a harɗe, babu wanda ya sani. Yawan tambaya akan wasu alu anhu bid'a. Kai ya ce ku fitan min da wannan mutumin, ina ga dan bid'a ne. Ina fata mun fahimta. Kai imani ka sallama abin da Allah ya ce yana da shi. Allah ya ce yana ji, yana ji, yana gani, yana gani, yana da hannaye, yana da hannaye. Me dalilin ka? Saboda shi ya faɗi. Yaya yake? Ba a tambaye ni ba, ɗan katsuro, ba a tambaye mu ba. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ina fata mun fahimta. To wannan shine ka kuɓuta da izinin Allah. Idan ka haɗu da Allah a gaban aka tambaye ka ka faɗi haka, zaka ce ka faɗi abin da Ƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ne. Ina fata mun fahimta. A cikin jauhara Ta tauhidi. Suna kawo zantuttuka guda biyu cikin asha'ira: wa kullu nassin awhamat tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanzihan. To wani sai ya zaci kamar wannan mazhab na tafwidi ɗin nan abu ne na daidai, ma'ana duk wani nassi da ya samu rikicewa, wa kullu nassin awhamat tashbiha, akwai tashbihi da zai kamanceceniya da na mutum ko na wani, kamar hannu. Ai hannu mutum yana da shi, ko kuma Allah ya ce yana da hannu. To sai suka ce mazhaba ce wai guda biyu: awwilhu, kai tawilinsa, maimakon hannu ka ce kudura, ka ce iko. An gane da kyau? Yadullahi fawqa aydihim ana nufin kudura, to shine ma'ana awwilhu. An gane da kyau? Au mazhabi na biyu kenan, au fawwid, ko kuma ka fawwala, ma'ana ka ce amirruha kama ja'at, yadda ya zo haka ne yana da shi. An gane? Amirruha kama ja'at, awwilhu aw fawwid wa rum tanzihan, kai dai ka nuface tsarkake Allah da wannan. To amma wannan tafwidin ba suna nufin fa tafwidi na abin da ya shafi An gane?
Sallama.
Ba wai tafwid ba, wato shin tafwidi ne na kaifiya ba'da al-ithbat? In ba a gane ba a gane abinda ake su suke nufi, ma'ana Allah ya ce yana da shi, kawai ka bar shi, ba sai ka yi ithbatin yana da shi ba. Kun fahimta da kyau? To mu ko bambancin Ahlus suna da wannan ra'ayin, sai ka yi ithbati.
Dole.
Me yasa zaka ithbati? Saboda Allah ne ya ce bal yadahu, Allah ne ya tabbatar da kansa. Zaka tabbatar Thumma tufawwid, sannan kai tafwidun.
Da abin da ya tabbata.
An gane da kyau? Amma ba ka zo ka ce kawai fawwiduhu, kawai baka gane ba kaza kaza, mu dai barwa Allah. A'a, mu tabbatar sai mu barwa Allah din. An gane da kyau? Yawa, amma in baka gane haka ba sai ka dinga jin daɗin baitin cikin jauhara duk aka muka haddace azhar: wa kullu nassin awhamat tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanzihan. An gane da kyau? To yana da kyau mu dinga bambance waɗannan. Wato abu ne dole ka tabbatar da shi. In ka tabbatar ɗin, wato tunda Allah ne ya ce bal ya dahu, Allah ne ya ce yana da kaza, yana da kaza, to ka tabbatar masa yana da shi. Amma yaya yake, ka fawwala wa cewa Allah shi ya fi wa kansa sanin me yake nufi da shi. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Kuma lalle abin da aka saukar maka na alkur'ani na wahayi yana ainihin wato yana tabbas yana ƙarawa da yawa daga cikinsu tughyanan, shishigi, wa kufuran, da kuma kafirci, su Yahudawa ɗin nan. Ma'ana duk lokacin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na wahayi, hakan yana ƙara musu kafirci akan kafircinsu. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama. Allah ya ce mun sanya musu, mun jefa musu gaba da ƙiyayya a tsakaninsu zuwa ranar alkiyama. Kada ka taɓa tsammanin wai Yahudawan nan da kake gani wai tafiyar su ɗaya. A'a, su ɗin mabambanta ne. Akwai masu al'umma daidaitacciya a cikinsu, akwai wanda har a yau ba su da ra'ayin abin da ake kashe-kashe a wannan yanki na Falasɗin, akwai wanda ba su ma yadda su zo wannan lardin ba, saboda sun san idan suka so neman ƙasa to halakarsu ce ta bai ɗaya ta zo, domin Allah ya hukunta musu faffantsama, wa qatta'nahum fil ardi umaman. A duk lokacin da suka nemi ƙasa to halakar su ce ta zo. Wa idza ja'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Ina fata mun fahimta. To waɗanda suke ƙoƙarin tattara su guri ɗayan nan da zalunci na kama karya da wulaƙanci da kaza da kaza da suke a wannan yankin, su ne mun sha faɗi waɗanda ake kiransu da sahayina. An gane? Su ne Zionist entity, ma'ana Zionism, su ne suke wannan ta'addancin. Allah ya mana maganinsu. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. A duk lokacin da suka iza wutar fitina, duk lokacin da suka kunna wata wuta ta fitina, to Allah madaukakin sarki yana kashe ta. Shi fa ba Yahude malam, ya gan ku cikin tashin hankali, to shi kwanciyar hankalinsa kenan, saboda a lokacin ne zai kiɗima ku, zai saci abin da ya sata, zai amfani da wasu a cikin ku duk abin da ya ga dama. Amma yayin da ya gan ku cikin kwanciyar hankali, wataƙila ya gan ku baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, Kuna cikin ni'ima da annashuwa da kaza, to shi babban tashin hankalinsa kenan. Za ku gane abin da ya dame ku. Shi yasa aka kiɗima wannan al'umma tamu, aka ruɗa wannan yanki namu na arewa, aka sanya mana baƙin takunkumi na talauci da jahilci malam. Ga baƙin jahilci, ga baƙin talauci, ga kuma ta'addanci, ga zub da jini. Wato sai ka rasa wai ina haske yake ta wannan ɓangaren. Haske ɗaya kake iya ganiwa, wani irin haske ne? Wallahi shine haske na ƙur'ani da ƙoƙarin bin addini nan da muke yi. Shi kaɗai ya rage mana a wannan yankin. Amma an iza dukkanin wata wutar fitinar da za ta ruru a wannan yankin. Amma kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Allah yana kashe wannan wutar. Kun san da me yake kashe ta? Da karatunmu na Alƙur'ani, da ƙoƙarin bin mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙoƙarin kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. A duk lokacin da ku al'umma ta yi ƙoƙarin kamanta wani abu na daidai, to insha Allahu Allah zai ɗauki gaban gabaran kare ta. To Allah ya kare mana wannan yanki namu. Dukkanin masu mana tuggu da makirci, masu mana ainihin wato ƙulle-ƙulle, masu mana zagon ƙasa, mun san su ko ba mu san su ba, Allah kai mana maganinsu. Allah in sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah kai mana maganinsu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan yanki namu. Allah ka ba mu shugabanni masu jin tsoronmu. Allah ka nesanta mu da azzaluman shugabanni waɗanda a kullum suke ganin ainihin wato zalunci yana zuba kuma sun kasa komai. Dole anan za mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Idan mun zo za mu yi ɗauraya akan wannan aya, sai mu tashi aya ta 65. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Barakallahu fi.